Hamda, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sabansa, da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 26. Littafin da ya gabata, littafi na 25, mun dakata ne daidai inda kai na gyaɗa mata, hawaye na ci gaba da zubawa a idanuwa na. Ya Salmi ya riƙo hannuwa na muka fita. Ina zama cikin mota sai na fashe da kuka. Ya juyo da sauri ya ce, a littafin da ya gabata ban san me ya faɗa ba, a wurin ne muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku cewa littafin nan ya samu rubutu ne daga Maman Twins Rashida S Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. A ƙarƙashin karantowa na sadaukar da shi ga mutanen jihar Kebbi, Kebbin Najeriya. Saboda haka mutanen jihar Kebbi, wannan labarin sadaukarwa ne kacokam ɗinsa zuwa gare ku, musamman ma mutanen Yawuri, mutanen Argungun. Kai na ma cire su, mutanen Yawuri, mutanen jihar Kebbi baki ɗaya, amma mutanen Yawuri special. Saboda haka a littafin nan kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce, menene na kukan? Daga an yi miki nasiha sai ki kama kuka? Ke ba kya gajiya da kuka ne? Kai na gyaɗa da gwiwa na haɗa kayina na ci gaba da kuka na, wanda ma nake jin sa har cikin raina. Ta da motar yayi kana ya juyo ya dube ni tare da faɗin, ya isa. Da sauri na ɗan ɗago kamar ma an zaburi na kalle shawaye taɓa idanuwa na, sai na juya da sauri na kalle na ɓalle murfin motar na fita ina faɗin, ina zuwa don Allah ya Salim. Na faɗa ina fita a motar da sauri na nufi cikin asibiti. Ina ji yana kira na, ban ko juyo ba. Ina isa bakin ƙofar room ɗin da inna take ciki na tura ƙofar da sauri na shiga. Juyowa su Abu suka yi da su Ummi suka ma suka shigo yi mata sallama za su tafi. Inna ta ɗan ɗago idanuwanta tare da ya fito ne da hannuwa. Da sauri na zo inda take, sai ta riƙo hannuwa na ta ce, ba ku tafi ba? Kai mai sunan malam, me kuke jira? Da rai fana yi. Juyawa na yi jin tana magana tana kallon ƙofa. Lokaci yake mai da ƙofar ya rufe ya ƙaraso ciki. Magana ta ce ta sa ni juyowa gare ta. Wannan haske da ke ma kika ƙara. Wannan haske da ke ma kika ƙara bayan mace kawai dai, ai gashi ma ya bayyano kansa, ga su ma a hannunki sun fito raurau. Bari cikin yayi wata 6 zan zo na ɗauke ki mu tafi ki sha magani har sai kin haihu. Yau ai ba a wasa da wannan cutar, fara ɗaya yake kashe jariri, dole ki sha ganyayyaki. Ta faɗa tana jujjuya hannuwanta. Baki ya Salin ya taɓe tare da faɗin, ku wai har yanzu ma ba za ku daina wannan al'adar taku ba, garin jinya a kwaso wata cutar? Sai kuma ya ƙasa da murya, babu inda za ta je bare ma a je garin yin wani jinya a kashe min ɗa da wasu ganyayyaki. Ya yi maganar a iya labbansa, bai san ma ya fito fili ba. Murmushi Ummi ta idan ta san ya yi maganar ne ba tare da ya san ya fito ba. Abu kuwa da uwaye masa ya ce, ka ci gidanku shine ma mu ba mu mutu ba? Shi kanshi ma dai bai mutu ba, cewar mami. Inna ta ce, rabu da shi, yo kai in ma ba don taimakon Allah da ganyaye ba da kai kana nan, kai akwai wanda ma kai ka laulayi ma haka aka haifo ka fari sosol da kai jiki duk bayan ma ka yi ta wahalar da mutane. Ai idan ma ɗan naka yi gadon ka ko, to wallahi tallahi ta shiga uku matarka. Bari ma ka ga a sallame ni, in zan koma tare za mu koma da ita. A tare cutar da wuri, a tare cutar da wuri, don naka ya zo duniya mutane ma haka nasu ya zo duniya yadda naka ya zo, ka ji ko? Mami ta ce, ai kan ma dai ita ta sha wuyarka tun ranar da ka zo duniya har ma aka yi 40 ɗinka. Murmushi ne dan na tuna wani rana inna tana yi min hira har take faɗa min ita ta yaye shi. Shi ko fuska ya gimtse ganin su anti Rafi'a suna dariya. Inna ta dube ni da murmushi tana faɗin, to ku je sai da safe. Kai kuma mai sunan malam, gobe ka zo min da farin goro. Sai kuma ta kuma mai da dubanta kaina ta ci gaba da faɗin, idan rayuwa ya juya mutum baya kada ma ya mance Allah da shi ke yayewa da kuma ƙaddara komai. Duk lokacin da rayuwa ta sauya maka ka tuna cewar Allah shi ke yaye kunci. Duk abin da ya sami bawa da sanin ubangijinsa. Ina da fatan ina faɗa miki kada juyawar rayuwa saka kiki mance da Allah. Ki yi amfani da hakan ki sa ki gode masa sai ya yaye miki. Kin ji? Ki yawaita ambaton sunan Allah da yawan addu'o'i a duk halin da kika tsinci kanki a ciki. Yanzu ba ni kaɗai maganar in ne shafa ba.
Ba ni kaɗai maganar Inna ya jefa cikin wani yanayi ba, gaba ɗaya mutanen cikin sai da jikinsu ya yi sanyi. Ya Salim ne ya ƙarfin halin cewa, "Wai wa'azi kike koyi ne ko kuma me da zaki ma dinga sakar ma mutane jama'a kina sakar musu jiki?" Murmushi kawai ta yi, kana ta kuma duba na ta ce, "To ku je, sai da safe. Mai sunan malam, karkaman ce gobe ka zo min da farin goro." "To," ya amsa da shi kansa ya nuna min hanya da hannuwa. A hankali na fara ɗaga kafata, sai kuma na kuma juyowa na kalle ta. Kai ta gyaɗa min da murmushi akan fuskanta. "Inna, ina dai zaki kuma zuwa min mu zauna ko?" Na faɗa ina dubanta, yayin da wasu zafafan hawaye na ji suna zubo min wanda ma ban ma san dalilin zuwan su ba. Kai ta gyaɗa min ta ce, "Zan kuma zuwa mu zauna ta kwarata Aisha idan aka sallame ni." Kai na gyaɗa yayin da hawaye suka zubo min, ne saurin tare su da bakin gyalena. Karo na farko da na taɓa ji inna ta kira ni da asalin sunana kuma sunanta. Murmushi Anti Rafiya ta yi cikin yanayin mutuwar jiki ta ce, "To, in ma kina so ki ji abin da za mu ce ne, to mu mun ci girma mun yafe wannan karon. Ki sake zuwa ki ci ki zauna mata." Da sauri na juya na fita, jin wani kuka na zuwar mini. Ina juya muryarta tana amsawa Anti Rafiyar maganar. Tun kafin na isa gun mota kukan ya ƙwace min, na shiga motar na zauna ina ci gaba da kuka. Sai lokacin shi ma ya shigo ya zauna jiki a sanye, duk yadda ma ya yi da ni akan na yi shiru na daina kukan nan na kasa. Haka na dinga yin kuka har muka isa gida. Yana daidaita fakin ya janyo ni jikinsa ya shiga ƙoƙarin ya tsaida min da kuka ta hanyar kama kamar ma zai min wani abu. Kamun nan da zafafan saƙonsa ya dinga cusa min aƙidar kar na yi kuka, yana nutsar da ni da kwantar da hankalina. Kana ya riƙo hannuwana muka fito har cikin bedroom muka shiga. Ya kai ni kana ya ce na zauna zai je masallaci ya dawo kar na fita. Yana fita na kulle ƙofar na je na yo alwala na gabatar da sallar magariba. Ina zaune kan sallah har aka kira sallar isha'i, kana na miƙe na gabatar da shafa'i da wutiri. Bayan na gama duk abubuwan da ya kamata na yi, dukkanin addu'o'ina, na miƙe na koma kan gado. Babu jimawa ya dawo daga masallaci, na buɗe masa ƙofa ya shigo. Ranar a makale a jikinsa na kwana. Washe gari bayan ya dawo daga masallaci, ganin ina ta hamma alaman bacci bai ishe ni ba, sai ya janyo ni jikinsa muka kuma kwanciya. Wani irin zabura ne na miƙe zaune fegigi, jikina na wani irin cirawa babu kuka kautawa. Gefe da gefe na na waiga bayan cikin ɗakin da sauri na duro gadon kai, babu kowa. Na yi wulli da doguwar rigar bacci kawai jikina sai har ƙasa. Da sauri ne da sassarfa na fita ɗakin na nufi side ɗinsa cikin tsananin tashin hankali da nake na tsinci kaina a ciki tun a bacci na da ni kaina ban ma san dalilinsa ba. Na tura ƙofar bedroom ɗinsa da ƙarfi na shiga ina kiran sunansa. Yana tsaye cikin ɗakin ya baiwa ƙofa baya da gudu ne inda yake ina ci gaba da kiran sunansa da faɗin, "Wayyo ya Salmi, ina jin tsoro, ni dai ka maida ni gurin inna a sallame ta mu koma da sa da ita, mu koma da ita, don Allah ni dai ka maida ni gurinta." Na faɗa a daidai lokacin da na iso inda yake na rungume shi ta baya tare da cusa fuska ta tsakiyar bayansa. Fuska ta na riƙa cusawa cikin bayansa ina juya fuskata da ci gaba da faɗin, "Ya Salim, ni dai ka maida ni gun inna, ni dai da zan koma ba zan zauna a garin nan ba." A sannu ya juya tare da riƙo ni ya juyar da ni ya zama muna fuskantar juna. Ya tallafa fuskata da nake ta ƙoƙarin maida shi cikin ƙirjinsa, ido na waro cikin nuna sa da duk ina cikin firgici. Duk da ya kasance ina cikin firgici, sai da na tsorata da ganin yadda idanuwansa suka sauya kala daga farare zuwa kalan silba, suka rine suka koma ja. A hankali cikin fusgar da huci mai zafi daga bakinsa ya ce, "Menene, me kike tsoro?" Zillewa ne na mai da fuskata cikin kirjinsa ina faɗin, "Ni ba ban ma sani ba, ban ma sani ba ya Salim, ni dai tsoro nake ji, ka kai ni gurin inna kawai, ni na fasa zama a garin nan." Na faɗa ina mai fashewa da matsananciyar kuka. A hankali ya riko ya rinka shafa kaina yana dan bubbuga bayana, kana a hankali ya ce, "Je ki sako hijabi ki zo mu je." Ka faɗa na miƙe yana faɗin, "A'a, ni dai tsoro nake ji, mu je tare." Shiru yana ci gaba da shafa kaina, kana zuwa can ya ce, "To dai ki daina kukan haka, mu je." Da saurin ɗago kaina na shiga share hawaye na. Ido ya ɗan tsura min sai girgiza min kai. A hankali na shiga mai da numfashi a sannu kukan ya tsaya, sai da ma ya ga na daina kukan kafin nan ya riƙo hannuwana. Ya je gaban miro ya ɗau mukullin mota muka nufi side ɗina. Ina ci gaba Ta cikin babban falo ya bi da ni saboda kayan da ke jikina. Muna shiga bedroom, wardrobe ya buɗe ya ciro doguwar riga da hijabi sai hula mai raga. Ya zo ya zura mini rigar bacci da ke jikina ya cire. Zuwa yanzu kan ma jikina wani irin mutuwa ya ina tsaye shi ya saka min kayana, ban iya yin komai ma kaina ba. Kana ya riko hannuwa na muka fita. Jan kafafuwa na kawai nake har muka isa cikin parking space. Ganin na ja na tsaya ban shiga motar ba, sai ya buɗe motar ya yi min alama da hannuwa akan na shiga na zauna. Shi ma ya zagaya gefen sai ya shiga ya ja mota muka bar gidan. A jan zuciya nake ta saukewa cikin motar yana tukin yana waigo ne. Da mamaki nake kallon hanyar da ya ɗauka, madadin ma hanyar asibiti ce muka ga ya ɗau hanyar gidanmu. Yana karyo kwanan layin mu tun daga farkon layi har ƙofar gidanmu jama'a ne tam, sai kuma shigowa ake da yi. A sannu ya isa gefen ƙofar gidanmu inda motoci suke jere sun fi guda 50. Ya gyara fakin a gefe ya juyo ya dube ni ya ce sauko mu je. Ido kawai na bi shi da shi saboda nauyin da na ji harshe na yayi min. Har ya fita a motar ina nan zaune ko kyakkyawan motsi ban iya ba, na kasa magana. Sauko mana. A sannu na juyo inda na ji maganar nashi, ya buɗe ƙofa yana riƙe da shi. Sai ya miƙa min hannuwa ya kamo nawa hannuwan. A hankali na zura ƙafafuwa na waje na miƙe tsaye, ya mai da marfin mota ya rufe, kana muka soma kutsawa cikin jama'a. Duk inda muka gilma sai na ji mutanen gurin suna faɗin sannu Salim, sannu, sai haƙuri, sannu. Hannu kawai yake ɗaga musu baya cewa komai har hannu kawai yake ɗaga musu baya cewa komai har muka shiga cikin gidan. Farfajiyar gidan shi ma cike yake tab da mutane, yan uwanmu na garuruwa daban-daban, wasu suna alawala, wasu kuma suna tsaitsaye. Wucewa muka fara yi side ɗin inna, muka isa bakin ƙofar side ɗin sai na fisge hannuwana daga rikon da ya min, da gudu na shige cikin falo na ina faɗin inna, inna kin dawo gida ne? Turus na yi ganin mutane tam a cikin falo, wasu na kuka cikin yin ƙasa da sauti, wasu sun yi jugum can gefe, su ammi ne, su ummi ne, sai su anti Rafi'a da suke zazzaune a ƙasa, kowa ta haɗa kai da gwiwanta, sautin kukansu ne ke fita a hankali. Nusaiba da Fauzan ne suke zaune a gefensu, su ma sai kuka suke. Gefe kuma wasu ƴan uwan inna ne waɗanda ma suke da nagarin nan, sai sharar ƙwalla suke. Sauran mutane cikin kuma ban san su ba. Waige-waige na shiga yi da ƙarfi na furta, ina kina ina, ni dai mu tafi kawai, mu tafi yau. Nan hankalin mutane da suke zaune cikin falon ya dawo kaina da sauri su anti Jalila suka ɗan ɗago idanuwansu, wanda ya sunduma alaman sun sha kuka, sun sha kuka. Su mami ma suka ɗago, wanda ma sai yanzu ne ma suka san ma da shigowa ta. Hanyar kicin na nufa ina ci gaba da kiran sunanta har na shiga ciki na riƙa waige-waige babu kowa a ciki. Da sauri mami ta miƙe ta biyo bayana, lokacin ina ƙoƙarin fitowa ina kuma isowa bakin ƙofar hannuwa na ta riƙe, hawaye na sauka kan idonsa ta ce. Su mami ma suka ɗago, wanda ma sai yanzu ne suka san da shigowanta. Hanyar kicin na nufa ina ci gaba da kiran sunanta har na shige ciki na riƙa waige-waige babu kowa a ciki. Da sauri mami ta miƙo ta biyo baya na lokacin ina ƙoƙarin fitowa, ita kuma tana isowa bakin ƙofar hannuwa na ta riƙe, hawaye na sauka idanuwanta ta ce zo nan Hamda. Ƙoƙarin janyo ni take na fisge hannuwana da sauri na maida da gudu na ƙofar inna ina ci gaba da kiran sunanta. Miƙewa su ummi suka yi da sauri suka rufa min baya. Wani irin tsayuwa na yi ganin su Abba da Abu Goggo Hauwa durƙushi a gaban mutum a rufe shi da zani tun daga kansa har zuwa ƙafafuwansa yana kwance kan tabarma. Goggo Hauwa sai sharce hawaye take tana ƙoƙarin danne kukan da yake ta ƙoƙarin ƙwace mata. Su Abu kuwa gajerun hawaye ne a ƙarƙashin idanuwansu sai kai tsaye suke suna ɗan goge shi kamar ma an zabure na kuma faɗin inna, inna, inna wai kina ina ne inna, inna ki zo mu tafi kawai. Na faɗa ina ta waige-waige da gefe na. Kuka anti Rafiya ta sake da ƙarfi ta rungume ni, anti Jalila ma ta taho ta rungume ni. Ido nake bin kowannen su da shi sai kuma na fisge jikina na juya gun su Amina ce. Ummi, mami, inna fa ko ta tafi ne, ni dai zan bi ta mu koma. Hawaye ummi ta share ta miƙa hannuwa tana ƙoƙarin riƙo ni da faɗin zo ki zauna tukun. Baya ne tare da ɓoye hannuwa na ta baya, tuni kukan da mamin da gwaggwawa suke riƙewa ya fito cikin muryar kuka mami take faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku dubi halin da Amda take ciki, wallahi ba ta cikin hankalin ta, ki dawo cikin hayyacinki Hamda, ta faɗa tana girgiza ni. Ido kawai na bita da shi, Abu ya miƙe ya riƙo hannuwa na ya dube ni da kyau ya ce zo zo ga inna nan ki yi mata addu'a, inna ta rasu ta riga mu gidan gaskiya. Shi ma ido kawai na zuba masa har ya jawo hannuwa na ya kawo ni inda suke durƙushe Ya yi ƙasa da hannuwa na, ya durƙusar da ni kamar yadda suka yi, sai kawai na zame ƙasa na yi zaman dirshan. Cikin ƙarfin hali Abu ya kai hannuwansa ya ja zanin da aka lulluɓe mutum, na ga suna durƙushe a gabansa, nan farin ƙyalle ya bayyana. A hankali ya kuma kai hannuwansa ya kunce igiyar da aka ɗaura saman farin ƙyalle da shi, kana ya ja ƙyallen. Wani irin bugawa ƙirji na yi da mugun ƙarfi har sai da ma na kai hannuwa na daidai kan ƙahon zuciyata na dafe da ƙarfi. Ganin fuskar inna ya bayyana, idanuwanta a rufe kamar ma mai yin bacci, yayin da fuskar ta ke ɗauke da murmushi kamar a kira ta ta amsa. Da sauri na kai hannuwa na shiga girgiza ta ina faɗin, "Inna, inna, ki tashi, inna." Sai kuma na waiga gun su Abu da tuni hawaye suka shiga zariya kan fuskokin su, nace, "Abu, Abba, me yasa inna ta kwanta a ƙasa? Ku ce mata ta tashi ta hau gado." Shi ne aka lulluɓe ta aka rufa mata kanta. Inna ba ta son ta riƙa rufe kanta fa in za ta yi bacci, har ku rufa mata kanta, ku barta ta buɗe, ku ce ta tashi ta hau gado, ba a kulle mata kai in tana bacci. Mai da kallo na na yi kanta na ci gaba da girgiza ta. "Inna, inna, bakin ce za mu tafi da idan aka sallame ki ba, to ki tashi mu tafi yanzu. Inna, ni dai ki tafi, ki tashi mu tafi, ni tsoro nake ji, ki tashi mu tafi inna, inna ki tashi." Na faɗa da ƙarfi ina jijjiga ta. Tuni ɗakin ya kaure da koke-koke, wasu maza su biyu ne suka shigo riƙe da makara suka sauke kusa da ita, suka dubi Abu suka ce, "Alhaji, mutane fa suna ta jira a waje, an kintsa ko ake jira." Ya girgiza kai kana ya miƙa hannuwa ya mai da likafanin ya rufe mata fuska, ya ɗau ya riƙe kamar maɗazun, kana ya ja zanin ya kuma rufe ta da shi. Kankame ta ne da ƙarfi ina faɗin, "Abu, ku buɗe ta, inna ba ta rufe fuskanta in za ta yi bacci, ku buɗe mata fuska." Miƙewa tsaye Abu yayi, kana ya dubi Abba da kansa ke durƙushe ce, "Shu'aibu, kama mu sata a makara." Bin su da idanuwa da babu ko ɗigon ƙwalla a cikin sa sai kuma ma na kife fuskata a jikinta da ƙarfi na ce, "Abu, ku sata, ku sata akan gado, kada ku sata akan makara." Ya Salim da shigowarsa kenan ya dube su ya ce, "Wai me haka ne? Kun sa ta gaba kuna ta wani koke-koke, amfanin me kuma zai mata? In ma ba za ku iya mata addu'a ba, ku je waje dan Allah." Ya faɗa yana nuna musu hanya, ya kuma cewa, "Ku je waje." Kukansu duka suka fitar, har su mami ma ƙarasowa inda nake kwance jikin inna ya yi riko ya ɗago ni, kana ya riko hannuwana, sabu kuma suka ɗaga ta suka saka ta a cikin makara. Ya janyo ni muka fito, ya kutsa cikin jama'a ya shiga da ni cikin wani ɗaki da ke kusa da na inna. Shi ma mutane ne da yawa dai a cikin sa, har da su mama Rabi da wasu endas. A nan ya zaunar da ni kana ya fita. Lokacin su Abu ma suka fito da inna daga ɗaki ta suka nufi waje, shi ma ya rufa musu baya. Idanuwa na riƙa warewa ina bin ɗakin da nake cike da kallo. Maganar mama Rabi na ji tana faɗin, "Sai haƙuri Hamda, inna ta zo kan ƙa'ida, iya rayuwar kenan, Allah ya ji kanta ya mata rahama, halayyanta nagari ya bita." A sama na ji maganar ta, sai kuma kawai kamar an zabure ni na miƙe da sauri na fice cikin ɗakin, na nufi ƙofar fita daga falo. Cikin hanzari mami ta miƙo tana faɗin, "Tsaya Hamda, ina za ki je?" Tuni ne waje daidai lokacin aka sallamar da sallar da aka mata. Da gudu ne gun lokacin ake ƙoƙarin ɗaga makarar, sai na faɗi a gabanta na rirriƙe ta da ƙarfi ina faɗin, "Ina za ku kai ta? Ku kar ku tafi da ita, in na ki tashi, kar su tafi da ke, ki tashi." Dago ne yayi tak a kanta kana ya janyo ni muna fuskantar juna, sai Abu da Abba da wasu ƴan uwan su inna guda biyu suka ɗago makarar suka nufi inda ma motar kai gawa take, suka shiga da shi cikin gate. Da sauri na waiga sai nake ƙoƙarin janye hannuwana ina faɗin, "Ya Salim, ka sake ni, ka sake ni, za su tafi da ita, ka sake ni, ka ce kar su tafi da ita, kar ku tafi da ita, inna, wayyo wayyo inna, kar ki tafi ki bar ni." Wani irin luhu idanuwa na suka yi, da sauri ya taro ta ta faɗa a jikinsa. Daidai lokacin su mami masu karaso inda suke. Ihu anti Rafiya take tana faɗin, "Wayyo Hamda, ki tashi," ta faɗa tana jijjiga ta a jikin ya Salim ɗin. Mami da Ummi kuwa salati suka shiga yi cikin azama, ya cicciɓe ta yi hanyar faɗin mami da ita wanda ya fi kusa da inna inna. Direct bedroom ɗinta ya shiga da ita, ya shimfiɗa ta akan gado. Su ma suka rufa masa baya banda Ummi da ke tsaye tana ambaton sunan Allah. A can cikin bedroom ɗin mami kuwa da sauri mami, Anti Rafiya, Anti Jalila da su Nusaiba da suka shigo da gudu yanzu duk suka nufi bakin gado inda ya kwantar da ita, yana tsaye a kanta yana kallon ta, gaba ɗaya babu numfashi a jikinta. Da sauri mami ta iso ta shiga girgiza tana kiran sunanta, sai kuma ta juya ta ɗau gorar ruwa da ke ɗaure akan bis Beside ta buɗe ta yayyafa mata, nan ma ko gezau tana nan kamar ma ɗazu. Jin ƙarar motoci alaman an fara tafiya makabarta, kallon su Anti Rafi'a da suke ta rusa kuka. Kana ya ce su fita dukkaninsu don ta nan ne kawai dai zai sa mami ta ji ƙarfin gwiwan kulawa da ita yadda ya kamata in suna nan suna nan. A can cikin ɗakin mami kuwa duk wani ruwa da take an yayyafa wa Hamda a banza don ko gezau ba ta yi ba, tana kwance kamar gawa. Cikin tsananin tashin hankali ta fito waje ta nufi side ɗin inna, don ɗazun in ba idanuwanta ba ne suka gane mata ba daidai ba, to ɗazun ta ga wata mata a kwance kamar a gadon asibiti, kamar da kaya kamar irin na kayan ma'aikatan asibiti. Tana shiga falon kuwa ta hango ta da sauri ta isa ta riƙo hannuwanta tare da faɗin, "Dan Allah Hajiya, zo mu je ki duba Hamda, tana kwance babu numfashi tare da ita." Ta yi maganar hankali tashi matar ta miƙe suka fita da sauri. Suna shiga ɗaki take cewa mami ta bata ruwa. Ta miƙa mata wanda ta yayyafa mata ɗazun, ta ce, "Mai sanyi zaki bani." Da sauri mami ta isa inda firij ɗin yake, ta ciro ruwa mai sanyi ta zo ta miƙa mata. Ta karɓa ta buɗe marfin ta tsiyaye ruwan a hannuwanta ta yayyafa mata daga fuskanta zuwa ƙirjinta. Ta yi hakan har masa uku, kana nan ma ba motsi. Sai ta miƙa wa mami gorar ruwa, kana ta shiga ɗan danna ƙirjinta hankali a hankali. Cikin tashin hankali ganin har ilau babu wani alamar motsi, mami ta ce, "Hajiya, ko dai asibiti za a kai ta? Abun yayi mata yawa, gashi tana ɗauke da jaririn ciki." Numfashi Hajiya ta sauke ta ce, "To gaskiya kam in dai har haka ne gara ma a hanzarta kai ta asibiti don gudun faruwar wata matsalar, amma dai ba ni ruwa dai na gani tukunna." Karɓar ruwan ta yi ta zuba ta kurɓe shi, ta zuba kuma a hannuwanta ta watsa mata a fuska. Wani irin dogon numfashi ta ja ta kuma watsa mata, nan ma ta kuma jan numfashi. Hamdala ma mai ta shiga yi da godiya wa Allah da kuma godiya wa Hajiyar. Ta ce, "Ba komai, amma dai kada a bar ta a gida, a kai ta asibiti a duba ta da kyau." Nan ta yi wa mami sallama ta fita ta koma side ɗin inna. Sama sama nake jiyo magana ta sosai kuma na miƙe da sauri ina ƙoƙarin durowa a gado. Mami ta ce, "Tsaya Hamda, ki natsu mana, ki natsu kin ji, tsaya." Ta faɗa tana mai da zani. Tana maida ni zaune. Ido na ɗan tsura mata sai ta gyara min kai ta ce, "Zauna ki huta, za ki ci abinci?" Kai na girgiza mata. Ta ce, "To in har in karɓa miki ti ki sha. Hamda, ki sha, ki sha kawai." Shiru dai sai ta sakin ta juya kan beside ɗin da kayan tea ɗin suka jere a gun ta shiga haɗawa, kana ta miƙa min cup ɗin tana faɗin, "Karɓi ki sha kin ji?" Ta yi magana cikin muryar lallami. A hankali na miƙa hannuwana na karɓe cup ɗin na kai bakina, wani irin bugawa na ji zuciyata ta yi. Da sauri na ciro cup ɗin ba tare da na kurɓace ɗin ba. Na ajiye cup ɗin kan bedside na miƙe da sauri yayin da nake jin kaina yana yin wani irin juya min da mugun sara min. Muryar mami na ji tana faɗin, "Hamda, haƙuri zaki, za mu kuma yi yin baƙi. Haƙuri zaki kin ji ko? In na kwana ya ƙare yanzu addu'ar mu shine take da buƙata. Addu'ar mu shi tafi buƙata fiye da komai a yanzu." Da sauri na kalle ta cikin fisgar da numfashi na ce, "Mami, da gaske wai in na rasuwa ta yi ba zan sake ganin ta ba daga yau, kuma ba za ta tafi da ni ba, za ta bar ni a nan?" Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubowa. Mami ta ce, "Hamda, duk wani wanda kika gansa a duniyar nan to fa ƙarshen sa kenan, yadda muka zo ɗaiɗai a haka za mu koma. Lokacin inna ne yayi. Mutuwa akwai zafi amma haƙuri shine magani." Zuwa yanzu bana gane me ma take faɗa min. Da sauri na nufi ƙofa ina ji tana kira na, tuni ma na yi waje da gudu na nufi side ɗin inna. A guje na faɗa cikin falo, har a lokacin mutane na nan dam dan sai ƙaruwa ma mutane suke yi. Cikin ɗakin inna na shiga da gudu na faɗa saman gadonta, sai a lokacin na ji wani irin kuka, sai kawai da na fashe da wani irin kuka mai ƙarfi cikin tsananin tashin hankali. Hankalinsu a tashe, Ummi da wasu daga cikin mutanen da suke zaune cikin falo suka rufa min baya. Ummi na ƙoƙarin hana ni kuka. Wata ‘yar babban su Abba, Anti Halima, ta ce, "A'a, kada ki hana ta kuka, ki barta ta yi, shine samun sassaucin zuciyarta, kin ji? Rabu da ita. Ɗazu ai kasa yin kukan ta yi, ta yi kukan zucin shi ya haifar mata da wannan matsala. Yanzu ki barta ta samu ta yi kuka ko za ta samu sassauci." Kukan nake babu ƙaƙƙautawa, har numfashi na na wani irin tafiya yana dawowa kamar zan sheɗe.
Na kai tsawon awa guda ina kuka, zuciya na gaba ɗaya ya zama wani kala. Zuwa lokacin har muryata ta toshe, ba ta fita da ƙarfi. Sai a lokacin suka shiga rarrashi na, amma ina bana jin koma abin da suke faɗa. Tashin hankali. To masu saurare, za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Oh, mutuwa, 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 mutuwa mai tonon asiri, sannan kuma mutuwa mai rufin asiri. Eh, haka ne abun yake, ba wai wai ba ne. Mutuwa dole kowane rai sai ya ɗanɗane ta. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mutanen Kebbi, ban so a ce wannan a karatun ya zo mana cikin alhini baki ɗayan mu ba, saboda ita mutuwa tana tuna ma kowa da irin rashi da yayi. Wasu sun rasa iyayensu, wasu ‘'ya'yansu, wasu abokanansu, wasu makusantansu, wasu abokanan mutunci. Ita mutuwa duk lokacin da aka ce an yi ta, kowa, musamman in bata shafe ka ba ne, ba za ka san me zafin ta ba, amma daga demo an ce ta shafe ka, ha, ba a magana, ba a magana. In an ce mutuwa ya shafe ka, ba a magana, saboda akwai ciwo, ƙarshen ciwo raɗaɗi, ba irin abin da ba za ka ji ba. O Allah, da ba don Allah yana ƙaddarawa komai yana wucewa ba, gaskiya rayuwa za mu rinƙa cikin kunci. Sai mu ce Allah Ubangiji mun gode ma da kai, komai mai wucewa ne, babu abin da zai dawama, har mu karan kanmu za mu wuce, ya zama to kamar ba a taɓa yin mu ba. Saboda haka ku yi ƙoƙarin ganin kun gyara tsakaninku da Ubangijinku, kana ku yi ƙoƙarin ganin kun gyara zamantakewanku tsakaninku da 'yan uwanku, kana ku yi ƙoƙarin ganin kuna kyautata ma 'yan uwanku, ku sada zumunci. Shin ma menene sada zumunci ne? Ka taimaki ɗan uwanka wanda yake buƙatan taimakonka a lokacin da kuma yake son taimakon. Sannan kuma bayan babu ɗan uwanka ko ‘'yar uwanki ko ‘'yan uwanku, ku taimaki ‘'ya'yansu ko makusantansu waɗanda a da su ne suke taimakon su, tunda yanzu babu su, me kamata ku yi? Ku taimake su, ba don komai ba sai domin Allah. Ladan ku yana ga Allah. Inda wa'ancan ‘yan uwansu suka tafi ko iyayensu, kuma za ku je. Rashin yin hakan yana haifar da matsala sosai a cikin al'umma. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikata haka. Allah kuma Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi. A nan zan ce muku ma'asalama, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mutanen Niger, jihar Niger, Mina. Gani gare ku. A nan nake ban kwana da mutanen jihar Kebbi, sai mu haɗu a haɗuwa ta gaba. Na gode sosai da ƙaunar ku a gare ni. Har kullum ni ne naku Sadiq Namiji Wana.